Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'ar wannan gida mai albarka ne makuwa da kuwa fata alkhairi, da fatan kowa ya wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Na'am, karatunmu na baya mun yi bayani akan currency, kuma na ce karatunmu na gaba insha Allah za mu yi bayani akan abin da ya shafi yadda mutum zai yi buy da sell. To kafin nan da kwai currency, wani abu da nake so a fahimta a gane shi ne a wannan wuraren. Karatun da za mu yi kenan a yau insha Allah. Idan muka duba kowane currency a wannan wuraren ne bayani, za a ga guda biyu ne, biyu ne. Ba ka iya yin trading da currency guda ɗaya, dole sai ya haɗu wannan guda biyun nan. Muka duba kamar CAD JPY. To a wannan wurin da kwai abun da muke kira base currency. Base currency, da kwai abun da muke kira kuma quote currency. Duk wani currency da zai zo a farko shine base currency. Misali mu ce euro slash USD. Wannan shine first, wannan shine second, wannan shine base currency, wannan shine quote currency na biyun nan. Base currency, quote currency. Duk currency ɗin da ya zo a farko shine base currency, duk currency ɗin da ya zo a na biyu shine quote currency. To menene dalilin da ya sa hakan yake faruwa? Shine idan muka ce idan ka ce za ka yi trading, let's say me za ka yi trading, za ka shi currency ana haɗa mai ƙarfi ne, stronger da kuma weaker. Strong da weak, strong da strong ba sa haɗuwa, weak da weak ba sa haɗuwa, sai dai strong da weak. Misali idan muka zo, duk da yanzu 8 o'clock ne, misali yanzu sai mu ce bari mu je na misali yanzu sai muka ce base currency. Idan aka ce base currency is stronger than quote currency, market ɗin zai tafi sama ne. Idan kuma aka ce quote currency is stronger than base currency, market ɗin zai tafi down ne. Za ku shiga ruɗani a wannan wuraren. Misali idan aka ce, misali bari mu ɗauka euro, bari mu ɗauki AUD USD. Wanne ne base currency a nan? Shine AUD. Wanne ne quote currency? Shine USD. Idan base currency AUD is stronger than quote currency USD kenan, idan AUD ya fi USD ƙarfi, kasuwar za ta dinga tafiya sama ne. Idan kuma aka ce USD ya fi AUD ƙarfi, kasuwar za ta dinga tafiya ƙasa ne. Misali yanzu bari mu yi misali a bari mu je da kwai abin da muke ce ma currency strength meter, a inda zaka ga wane currency ne yake da ƙarfi, wanne ne bai da ƙarfi. Duk da kwai lokacin da ba za ka yi amfani da waɗannan abubuwan ba, a lokacin da ka fara ka ƙware ka kai matakin da sai dai ka nemi strategies ɗin da zai dinga maka, strategies ɗin da zai maka aiki, kai zai dinga maka aiki haka. To sai mu ce bari mu je da kwai website da za ka je ka shiga ka duba wani currency ne ya fi kowanne ƙarfi a ranar. Shine za ka je, za mu ce za ka je ka searching ɗin Finviz, F I V F I N, Finviz, Sai VI, Finviz, kamar Z ne ko S ne. Bari dai mu je mu shige shi a Google Chrome. Gashi nan a website ɗin nan aka duba za a ga finviz.com. Nan za ka je ka shiga, za ka ga currency ɗin da ya fi kowanne ƙarfi da kuma wanda ya fi kowanne weak. Idan muka duba, duk da yanzu safiya ne, ba zai wannan ba. In muka duba za mu ga euro, za mu ga USD, za mu ga Canadian dollars CAD, za mu ga CHF, za mu ga Great Britain, New Zealand JPY da kuma AUD. To wanda yake ƙarshe in aka duba za a ga minus 15, minus 19, minus 12. A nan wuraren aka ce maka wanne ne ya fi kowanne lalacewa, bai da ƙarfi gaba ɗaya, yayi weak, ka san wanda ma za ka nuna nan minus 16 na ƙarshe kenan. Wanne ne ya fi kowanne ƙarfi kuma muka duba za mu ga euro. Euro. To sai mu ce euro yana da ƙarfi, AUD bai da ƙarfi. Sai mu ce to sai mu haɗa euro da AUD. Sai mu ce euro AUD. Sai mu je mu ce bari mu je mu duba euro AUD. Euro AUD. In muka duba euro AUD, gashi nan. Euro AUD. Euro is stronger than AUD. Euro is stronger than AUD. To ina market ɗin za ta tafi? Za ta tafi sama ne. Za a ga tana tafiya sama ne. Tunda euro ya fi AUD ƙarfi. Sai mu ce bari mu je mu shiga chart ɗin mu duba kasuwar mu gani. To idan muka duba za mu ga kasuwar kusan tana tafiya sama ne yanzu haka. Gashi nan. Za mu ga tana tafiya sama ne. Idan aka ce a lokacin da kasuwar nan ta fara gangarowa ƙasa, in muka duba za mu ga AUD ya zo ya fi euro ƙarfi. Idan AUD ya fi euro ƙarfi, kasuwar za ta dinga dawowa ƙasa. Amma idan euro ya fi AUD ƙarfi, kasuwar za ta tafi ina? Za ta tafi sama. Wannan kenan. Shine idan har base currency ya fi quote currency ƙarfi, kasuwar za ta tafi sama ne. Idan kuma quote currency ya fi base currency ƙarfi, kasuwar za ta dinga moving down ne. Insha Allah za mu yi wannan karatun, za mu yi shi na daban. Za mu yi shi na daban shi kaɗai a ranar da kasuwa take active, saboda yau Friday, yau za a yi closing market, sai kuma Monday insha Allah ya kai mu da rai da lafiya. Kasuwan za ta ɗan dinga tafiya wani iri a yau ɗin. Wannan kenan. Abin da nake so a gane shine muna da base currency, duk wani currency da ya zo a farko shine base currency. Muna da quote currency, duk wani currency da ya zo a na biyu shine quote currency. To sai muka ce euro is stronger than any currency ma dai kawai. Euro is stronger than any currency a wannan wuraren. Tunda euro yana da ƙarfi, to euro gashi a wannan wuraren, ina kasuwar ya kamata ta tafi? Wannan za ta tafi sama ne. A nan euro shine a base currency, wannan ma za ta tafi sama ne. Sai mu ce ai da kwai currency ɗin yanzu haka da babu su a nan. To ya za a yi mu shigo da su wannan wuraren? Sai ka zo ka danna wannan plus ɗin nan. Wannan plus ɗin in ka danna shi zai kawo ka duk ga currency, duk ga sunan, akwai major currency, minor currency, exotic currency, spot metal, CFD index, CFD commodities, FX index, shares index, NGN index. To duk ga sunan dai major currency ga sunan. Idan muka duba za mu ga wasu currency ɗin nan. Ya za mu shigo da su? Sai ka dinga kawai dannawa akan shi. In ka danna zai dinga shiga can, in ka danna zai dinga shiga can, in ka danna zai dinga shiga can. Mun gama da folder na farko. Na biyu ga sunan, ba kowanne ba ne za ka ce za ka shiga za ka sa shi, saboda ba kowane currency muke trading ba a wannan wurin ba. Mun gama da minor currency gaba ɗaya, mun waɗanda dai za mu yi trading da su mun riga mun shiga, mun shige su, mun sa mayar da su can. In aka duba za ga wurin ya yi yawa.
Haka. To, euro yana da ƙarfi. Ga wani, ga euro New Zealand. Euro New Zealand, euro yana da ƙarfi, market ɗin zai tafi sama, tunda euro is yana base currency ne, yana base currency ne. Idan muka duba euro USD, euro yana base currency ne kuma shine strong, shine yake da ƙarfi, market ɗin zai tafi sama. Nan ma euro JPY, euro ke da ƙarfi, market ɗin zai tafi sama. Euro Great Britain, euro yana da ƙarfi, market ɗin zai tafi sama. Euro CHF yana da ƙarfi. To, abin da nake son dai in nuna muku shine anan, misali mu ce USD, da kwai lokacin da zaka ga euro din ya zo a base currency, da kwai kuma lokacin da zaka ga ya zo a quote currency. Bari mu ba da misali da USD. USD, let's say USD is stronger than any currency, ya fi kowanne currency ƙarfi. Sai mu fara daga nan wuraren, mu ce AUD USD. USD yana quote currency ne kuma shi yana da ƙarfi fiye da wannan quote, market ɗin zai yi ƙasa ne, market ɗin zai yi ƙasa ne. USD yana da ƙarfi kuma yana quote currency ne, market ɗin zai yi ƙasa ne. Euro USD, USD yana da ƙarfi, market ɗin zai yi ƙasa ne. Sai mu ce ga Great Britain USD. USD yana da ƙarfi, shi ke da ƙarfi kuma yana quote currency ne, market ɗin zai tafi down ne. To, gashi USD ya zo a base currency kuma yana da ƙarfi, market ɗin zai tafi sama ne. A wannan wurin nake son ku lura da wani abu. Euro USD CAD, USD CAD yana da ƙarfi, USD yana da ƙarfi. Great Britain USD, USD yana da ƙarfi kuma yana quote currency ne. Idan USD CAD zai tafi buying, to Great Britain USD zai tafi selling ne. Wannan wurin a tsaya a lura da kyau. Idan USD yana da ƙarfi, idan ya zo a farko, kasuwar za ta tafi sama ne. Idan kuma ya zo a na biyu, kasuwar za ta tafi selling ne, ƙasa za ta tafi. Za mu yi practice ɗin shi insha Allah. Zan tsaya daga nan, nema kowa da kowa fata alkhairi.